Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina zaune ne kwatsam sai tunani mai zurfi ya kama ni akan yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake taimakon bayinsa. Sai na kalli wani ɓangare wanda yake bambanta tsakanin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da duk taimako da agajin da wani zai iya maka a rayuwa. Wato mulkin Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙarfin ikonsa da ƙasaitarsa a bayyane suke, wanda wannan yake tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta a nemi taimakonsa in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba shi kaɗai a cikin rayuwarmu da al'amuranmu. Duk wani wanda zai taimake ka a rayuwa ya siffanta da wasu nau'o'i na rauni. Daga cikin raunin da wani Allah Subhanahu wa ta'ala ya siffanta da shi a rayuwa shine na farko dai, duk abin da yake da shi to bashi aka yi ko hanya aka yi masa. Saɓanin Allah Subhanahu wa ta'ala, shi shine mai bayarwa. Abu na biyu, duk wani wanda zai taimake ka a rayuwa, abin da zai taimake ka da shi ɗin nan an yi lokacin da bai da shi. Ko kuma abu na uku, abin nan zai iya ƙarewa. Taskar Allah kuma, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Taskar arziki gaba ɗaya tana wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Taskar Allah ba ta ƙarewa. Abu mai matuƙar muhimmanci na gaba shine wanda duk zai taimake ka zai iya ma mantawa da kai. Ka nemi taimakon ko abin nan sai manta da kai. Allah kuma wa ma kana rabbuka nasiya. Wanda wannan yana ƙara nuna mana ikon Allah da ƙarfin mulkinsa, cewa baya mantawa da kowa, komin ƙanƙantar halitta shine yake ɓuɓɓugo mata da arzikinta, ballantana mutane waɗanda ya wajabta musu bauta masa. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine duk wani wanda zai taimake ka, taimakon shi fa yana da iyaka. Akwai abin da kai ma baka isa ka fuskance shi da shi cewa ya taimaka maka a kai ba, saboda ka san yana da limit ko yana da iyaka. Allah kuma, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Bangarori dai da yawa, yan uwa, waɗanda suke natsar da zuciya, suke sanya ma zuciya natsuwa da kwanciyar hankali cewa nemi taimakon Allah, nemi agajinsa. Kuma tabbas waɗannan ɓangarori suna nuna mana cewa zuciyar da ta san Allah tabbas tana cikin hutu. Allah ya azurta mu da irin wannan hutun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.